Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi ta gudanar da babban taronta na jiha cikin kwanciyar hankali tare da zaɓen jami'anta 36 da za su tafiyar da harkokin jam'iyyar na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Taron, wanda ya samu wakilai daga sassan jihar, an gudanar da shi ne cikin lumana tare da jami'an hedikwatar jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya. Har wa yau, wakilinmu Usman Abdullahi Shehu na da cikon rahoton.
An gudanar da zaɓen ne a cikin lumana a garin Birnin Kebbi a gaban wakilai daga hedkwatar jam'iyyar ta PDP na ƙasa, jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta da kuma jami'an tsaro. Zaɓen ya gudana cikin tsari tun daga tantance wakilai har zuwa ga kaɗa ƙuri'a, inda 'yan jam'iyya da kuma wakilai suka bayyana gamsuwarsu ga irin yadda aka gudanar da zaɓen cikin gaskiya da adalci.
Gudanar da zaɓen shugabanninta cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, sai dai mu gode ma Allah, ce alhamdulillah.
Zo da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar manufa, kuma za mu yi aikinmu tsakaninmu da Allah.
Jam'iyyar gawa in ta tsaya bisa awon cikin zaɓe za ta yi daga sama har ƙasa, amma shugabanni sai sun yi tsoron Allah, sun gane cewa amana ce an ka ba su ta jam'iyya daga sama har ƙasa.
A ƙarshe kuma an sake zaɓen Usman Bello Suru a matsayin shugaban jam'iyyar na PDP a jihar Kebbi, yayin da Abubakar Bawa Kalgo ya kasance sakataren jam'iyyar. A jawabinsa na karɓar mukamin nasa, shugaban ya yi alkawalin farfadowa da martabar jam'iyyar ta PDP a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya da kuma ƙarfafa tsarinta.
Iyaka ƙoƙarinmu mu ga mun mai da martabar jam'iyyar PDP ga dukkanin 'yan jam'iyyar.
Mafi yawan jama'ar da aka zaɓa dai sun sake samun nasarar dawowa kan mukamansu. Daga Birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.